Wannan matashin shine Bilal Sada, wanda aka fi sani da Bilal Sada Rimi, wanda ya aikata wani al'amari cikin waɗannan kwanaki na watan azumin Ramadan da ya ɗau hankalin al'umma da dama, musamman ma matasa. Za ku ji abin da ya aikata. Tun da farko, Bilal Sada, wanda mutumin Katsina ne da ke jihar Kano da ma jihohin arewacin Najeriya, shine mamallakin kamfanin Bilal Sada Soft, kamfanin da ke sai da data da sauran bills da ake biya a manhajar Bilal Sada Soft. Cikin wannan watan azumin Ramadana, kamfanin nasa Bilal ya gudanar da wani al'amari da ba kasafai aka saba ganin sa ba ko da a manya-manyan kamfanonuwa da ƙananu, inda aka hange shi ya ware akalla kusan miliyan 100 ya kashe wa zunzurutun matasa da ya ba su ambassadorship mabambanta, kama daga mai miliyan 20 da mai miliyan 15 da mai miliyan 7 da mai miliyan 4 da mai miliyan 5, mataki bayan mataki, wanda kuma dukkaninsu kusan matasa ne ma'abota shafukan sada zumunta da 'yan fim da kuma mawaka da ya ba su wannan matsayi na ambassadorship da akalla rahotanni suka tabbatar da ya doshi kusan miliyan 100 abin da ya kashe. Matasan da akalla suka haura kusan mutum 10 da ya raba musu wannan matsayi na ambassadorship, wato wakilan kamfaninsa. Abu na biyu da ya ɗau hankalin al'umma ciki shine yanda ya raba waɗannan kuɗaɗe. Rahotanni suka tabbatar da cewar ba da wannan kuɗi yake, ba rubutu ne na bogi ba. Koma bayan wasu da ake ganin ana zargin in suka ba da ambassadorship akan rubuta wani adadin kuɗi mai yawa na miliyoyi a jikin allo board da ake nuna wa duniya, amma a zahirin kuɗin ba haka ake bawa wanda aka wakilta a wannan kamfani ba, inda shi nasa wasu daga cikinsu suka tabbatar mana da cewar kuɗinsa na zahiri ne, duk abin da aka rubuta mutum an bashi a matsayin ambassadorship da gaske ne shine ake bashi, ko da cewar ana riƙe wani percentage ko kuma wani kaso daga cikin kuɗin har sai mutum ya kammala aikin shi sannan a cika masa wannan ragowa, amma ana ba da kaso mafi tsoka cikin wannan kuɗi. Abu na gaba da ya ja hankali cikin wannan aiki da kamfanin na Bilal Sada Soft yayi shine yadda ya zaɓi matasa zunzurutun su ya ba su wannan aiki, da hakan yake nufin zai tallafa musu ta wasu fuskoki da dama na ba su wannan mataki da yayi a kamfanin nasa. Wannan dai shine Bilal Sada Rimi, mamallakin kamfanin na Bilal Sada Soft, wanda ba kowa ne ya san shi a fuska ba, kamar yadda kuke gani da yake ɗaya daga cikin jerin matasa a arewacin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.